To fa ku bani kunnuwan ku fa. Al'amura ne suke ƙoƙarin caɓewa yanzu haka, ana zargin cewa makamin nukiliya za a yi amfani da shi nan gaba. Wannan da kuke ganin ta Congresswoman ce, Marjorie Taylor Greene. Tana ɗaya daga cikin waɗanda suke supporting ɗin Trump na gani kashe ni a 2024. Tun kan 2024 wannan baiwa Allah take supporting ɗin Donald Trump. Amma tun da ya fara yaƙin nan da kuma ya fara juyawa ainihin tafiyarsa cewa ba za a ƙara yaƙi ba, sai ta butulce kai, ta nesanta kanta da shi. Ba zan ce ta butulce ba saboda ta yi abin daidai. Marjorie Taylor Greene congresswoman ce, 'yan majalisa ce, amma yanzu tana gab da ritaya. Zaɓen da za a yi nan gaba ba a tsaye da ita ba. Ta ce ta je wata majiya a ofishin Trump ana tattaunawa, an ga cewa babu wani option gabaki ɗaya da rage wa gwamnatin Amurka. Komai nata ya ƙare, makamai ya ƙare, ammunition ya ƙare, ba wadataccen man fetur, babu budget na yaƙi, ba a zo ma lokacin budget ba ne yanzu, sun cinye budget ɗin su ma gabaki ɗaya na yaƙi. Ta yadda ma makaman su ta ƙare, yadda ake magana ma tun da an raba wa Ukraine dama tun farko, yanzu gabaki ɗaya arsenal ɗin Amurka ba ta da shi. Abu ɗaya ne kaɗai ya rage mata yanzu, shine makamin nukiliya. Shi kaɗai ne ya rage wa gwamnatin Amurka. Ita kuma Amurka ba za ta iya ja da baya ba, ta bar mutane ta dinga jin kunya irin ta fita da wasu dabaru da ba ta iya ba, sai ta nuna wa duniya cewa har yanzu tana nan da ikon ta, za ta iya aikata abu. Ku ji fa wani zalunci ba, wai Iran tana mallakan, za ta mallaki, saura sati ta mallaki makaman nukiliya. To kun ga me tsoron su? Iran ta mallaki makaman nukiliya, ta zo ta yi amfani da shi a cikin garin su. To kuma su kuma, duk da cewa mun san ƙarya ne, suna ƙoƙarin za su yi amfani da makaman nukiliya don su tsayar da Iran kada ta mallaki makaman nukiliya, saboda za ta yi amfani da makaman nukiliya a kansu, kuma alhalin ƙarya ne. Shi sa cabinet da dama a satin nan, tun da watan nan da ya wuce zuwa yanzu, suna mugun resign, saboda sun gane cewa wani babban illa za a shiga, saboda za a ƙara maimaita tarihin da kusan shekara 80 ba a taɓa yin irin shi ba tun lokacin Japan, Hiroshima da Nagasaki. To ana ƙoƙarin za a maimaita wannan abin a Tehran, a Iran. Ba ma fata, Allah kiyaye. Ku taya mu sharing, a yi wa Iran addu'a, don wannan mutuniyar ba ta ƙarya a lamarinta. In dai na harkar siyasar duniya ne, sai ta fito ta faɗa gaskiya. Kuma tana jikin Trump, ko in ce tana jikin jikin waɗanda suke jikin Trump. An ce yanzu option ɗin da ya rage wa Amurka shine nuclear option. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato na kwanaki na kawo muku bidiyo nake nuna muku irin illan makaman nukiliya da zai, wannan ma atomic bomb ne ma, atomic bomb ne na yanzu ya ninka shi illa sau 20. Ina gaya muku akwai wa'inda ma sun ninka irin wannan sau dubun dubata. Kai, inna lillahi wa inna. Wannan labarin tunda na ji shi, wallahi ba na jin daɗi a jikina. Dole na san duk wani mai bin labarin Gabas ta Tsakiya ji wannan zancen, saboda yau ba na fatan irin abin da ya faru. In aka kawo ƙarshen Iran, to kamar an kawo ƙarshen ƙarfin musulmai ne a duniya gabaki ɗaya, saboda ita kaɗai ce ƙasa super power wacce take kara da kowa, babu wani ɗan iska da isa ya dakatar da ita ko ya hana ta, ya ce ba za ta yi tsarin ta ba, babu shi. Sun gane cewa yanzu option ɗaya ne ya rage musu ta yadda za su yi maganin Iran gabaki ɗaya. Ba sa lissafi mutanen, ba san halin da duniya ta shiga ba in dai suka yi amfani da makaman nukiliya. Gabas ta Tsakiya ba za ta zauna ba, ya san ba za ta zauna ba. Radiation ya lalata ta gabaki ɗayanta tun daga Saudi Arabia su ina ne, duk ba za ku iya shiga ba, radiation ya bi iska. Kai, dan Allah ku taya mu sharing, kuma a ci gaba da addu'a. Allah ya kare Iran da sharrin mahassada da sharrin yan bakin ciki.